Na gaban hankali ya fi gaban hankali.
Na gaban hankali ya fi gaban hankali.
Masanin ko'ina kai na saka ƙadiri, ka kayo na ƙauye ka yi mutanen gari, a cikin mutanen kai wani attajiri, a cikin su suma ka ware marar hankali, a cikin mutanen kai wani bako ɗari, wani azalimi, wani ko shi makiri, wani ko musulmi, ga wani can kafiri, wani gashi cucu sai ka cire hankali. A cikin hakan dai yayi wani baban wani, wani kakan wani, wani dangin wani, wata matar wani, wani sirkin wani, wani yaran wani. A cikin hakan ma ya kwashe marar hankali, kuma duk nasa ne ba ɗaya ba nasa ba. Wani sai ya bi shi, ga wani bai bi shi ba, wani ma ya ce kai gaba ɗaya bai san shi ba, kuma shi ya yo shi sai ya cire hankali. Allahu kenan yadda ya so za ya yi, ka biyo shi ɗin ma sai ya so za ka yi. Yaya ake yi, ya aka ce za a yi, zo na mu ko bagon asalin hankali. Shi ne ya ce ma kar da ka je bincike, Allah akwai shi in aka ce sai ka ce, ko ina yana nan ba shi fitar bincike. Masanin sa hakan sai na gaban hankali, shi ne Muhammadu ɗa hamijin Mariya, namijin mazaje taka wuyan makiya, sarkin kiyama da ragamar anbiya, farko da ƙarshe shi ya wuce hankali. Wani ɗan adam ne ba fa kamar adam ba, ba dan da shi ba ba za a yi adamun ba. Asalin mu shi ne nasa kwa ban sani ba, wane halitta ta san asalin mun sani. Shi dai akwai ne ba fa irin taka ba, takarar nan sai na gaban ganta ba, bari ma in yanke kai baka san kanka ba, ya hankalinka sai gane mun sani. Zan ɗan taɓa dai kar da a ce na tabu, Allah da annabi kun taɓa ji sun